Fatan alheri maza da mata, Allah ya sa Allah ya ba mu albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ta'ala: huwa alladhi alayhim sabiya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada sina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi nufassilu liqaumin ya'lamun. Barkamu da wannan rana, barkamu da sake saduwa a cikin wannan makarantar mai suna Siraji Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu ka fara sauraron mu, a nan alamar ƙararrawa, a nan alamar subscribing, shi zai baka dama karatu ya zo zuwa gari ka ko kuma zuwa gari cikin da Allah. Wannan rana ta Alhamis, muna kowa fatan alheri maza da mata. Wata duk ranar Alhamis, in dai da rai da lafiya kuma babu wani ƙwaƙwaran uzuri, muna kawo wannan karatu na falakiya, karatun tafiyar taurari, karatu na fassarar mafarki, karatu na wato laƙunƙuna. Wannan makaranta tamu cike take da karatuttuka da dama. A yau in Allah ya ara mana lokaci za mu faɗi karatu, za mu faɗi wani saiti na lokaci. Akwai saitin wata addu'a da mutum zai ɗauka akan wata buƙata wacce ke ta tsakaninsa da Allah, zai ɗauka ya karanta ko kuma ya aikata tsawon kwanaki 7. Wasu ranaku ne masu kyau za a shige su da lokutan da ranar da za a fara abin da za a fara da kuma lokutan da ya kamata a ce a ɗauka a ringa yin aikin. Kuma za mu faɗi dalilin da ya sa a karatun da muke yi a nan ne aka fitar da irin waɗannan karatuka na lokutan addu'a ne na biyan buƙatu. Lokaci ne da rana da lokaci da saiti, lokacin aikin kwana 7 ne. Insha Allah a biyo mu za a ji a ƙarshen karatunmu za mu faɗi wannan lokaci cikin yadda Allah. Muna ci gaba da karatu ɓangaren abin da ya shafi karatun tafiyar falakiya, karatun tafiyar ɗali'i, karatu mai rintsi, karatu mai wahala, karatu mai santsi, karatu mai rikitarwa, amma kuma karatu mai albarka, karatu mai kyau cikin yadda Allah. A gobe Juma'a Zuhal yana cikin ainihin burjin Hutu a kan daraja 29, sannan yana cikin manzilar Nuduha. A gobe Mushtari yana cikin zai fito a cikin burjin Jauza'u a kan daraja 26, kuma yana cikin manzilar Zira'a da daraja 4. Ita kuma Murika a gobe Juma'a za ta fito a cikin burjin Asadu a kan daraja 16, sannan tana cikin manzilar Harsan a kan daraja 3. Shamsu rana a gobe Juma'a tana cikin burjin Jauza'u a kan daraja 2, sannan tana cikin manzilar Haƙa'a a kan daraja 6. Sannan Zira'a, wato a ainihin a tauraron Zuhara, tana cikin burjin Himlu a gobe akan daraja 17, sannan tana cikin manzilar Nuduha akan daraja 11. Udarit yana cikin burjin Sauru a gobe akan daraja 24, sannan yana kan manzilar Tabaran akan daraja 9. A gobe Kamar wata zai fito akan a cikin burjin Himlu akan daraja 11, kuma yana kan manzilar Nuduha da daraja 6. Wayannan su ne kamar tafiya na taurari a cikin burjansu, a cikin manzilolinsu. Tafiya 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 kala kala ce. Akwai tafiye tafiye na taurari kamar yadda muke faɗa. Tafiya wannan tafiya kaza, akwai tafiyar ɗali'i, akwai tafiyar taurari a cikin ɗali'i, akwai tafiyar taurari a cikin burji, akwai tafiyar taurari akan, akwai kawakibu sayyara, ma'ana awoyin nan da zaka ji an ce ƙarfe kaza, akwai tafiyar su. Ya danganta wani saiti zaka bi domin ka samu biyan buƙatar ka, ko kuma wani katin da muke ba dan kuma muke ba saboda a samu mafita, a samu matsaya. Sai muka gano to duk tafiye-tafiyen nan kowace tafiya tana da tafiya, akwai kuma tafiyar manzila. Yau za a ce manzila kaza ce take aiki, ga abun da take, ga abun da ta kunsa. Akwai tafiye-tafiye tafiye da dama, akwai tafiyar tasadisi, akwai tasalisi, akwai tafiyar tarbi'i, akwai tafiyar muƙarana, akwai a tafiyar a tafiye-tafiye ga su nan sun kai wajen kala wajen 30. Wani a cikinsu akwai wanda ya zama wajibi mutum ya sani, akwai kuma wanda yake kawai dai ƙari ne. Tauraro a ina yake zama ya farin ciki, a ina yake baƙin ciki, a ina yake sharafi, a ina yake hubuɗi, akwai wabali, akwai gasanan gasanan, akwai awaji, Akwai a muƙarana, akwai ainihin akwai muƙarana, akwai muƙabala, sannan akwai irin su idibaru da ikibalu, ga sanan dai, ga sanan raddin nuri, ga sanan suna da yawa, sun kai guda 30 aƙalla kenan. To, ba wannan maganar muke ba, magana muke akan tafiyar ɗali'i. Satin da ya wuce mun kawo cewa idan aka yi mutum sata, yaya zai gane kayansa zai dawo ko ba zai dawo ba? Muka ce idan ka duba lokacin, ka ga ga lokaci kaza da kaza kaza yayi, to abin ba zai zama ya baka abin da kake so ba. Ma'ana kayan, in kaya ne, ba za a gan shi ba, a dai a haƙura. Akwai kuma abin da yake za a gan shi a wannan lokacin. Idan muna ta kawo karatuttuka, misali tafiyar ɗali'in nan kowa ya riga ya santa. Mun ce duk ɗali'i a wancan satin ina ganin ƙarfe 2 ne da minti 24 ne ko da 20 haka dai. To zuwa yau in ka lissafa za ka gani a ina, a wani lokacin ɗali'inka yake. Amfanin karatun kenan, wata mu dinga faɗa, wata kuma ba za mu faɗa ba, sai dai ka buga da kanka, saboda ba kowane abu za a dinga faɗa ba, wani abun sai ka buga da ƙwaƙwalwa ka gani. To yau ƙarfe cikin dare wani ɗali'inka yake, wannan lokacin shine nan ɗali'i. Lokacin da aka ce ɗali'i, duniya tana saite, taura wato zuhali wa a burjin himul yana gidansa, wato wannan saur jauza'u, duk gabaki ɗinsu suna nan a gidansu, kowanne mai gidan ɗaya yana gidan ɗaya, mai gidan uku, wannan shi ake cewa ɗali'i. Yana canzawa, wannan ya koma gidan wannan, wannan ya koma gidan wannan, kamar inda ka san da rana yanzu, yanzu muna da rana, za a ga mafi yawancin mutane ba a gidajen suke ba. Wannan ya je kasuwa, wannan ya je ziyara, wannan ya yi tafiya. Amma dare na yi fa, za a ga a cikin mutum 100 za a ga mutum 90 kowa ya koma gidansa. Mutane kenan mafi yawanci shiru cikin dare, kuma za ka ji kowa shiru yana wajen makwancinsa kuma. To haka tafiyar ɗali'i take ita ma. Akwai lokacin da yake a yanzu duk taurari ba sa gidajensu, ma'ana duka burjai ba sa gidajensu, sun je ziyara gidan kaza da kaza. To ziyarar nan, duk tauraron da ya je ziyara, me ya kai shi? Akwai abin da ya kai shi, shi ake dubawa. Misali, kamar inda muke yawan ba da misali akan gano ƙarshen abu, sai ka zo yau ka ga yau a yanzu a yanzun nan sai ka ga wasu mutane guda biyu an fara faɗa, ko kuma an fara hayaniya, ko an fara cece kuce akan wani abu. Yanzu aka fara, a gabanka aka fara abin, gasin suna yi. Kake so ka gane wannan rigima wai menene ƙarshen ta ne? Wannan rigima za ta lalace ne, ƙarshe sulhu za a yi, ko kuma za a yi kashe-kashe? Misali akan fili ko akan gida, kaga an fara cece kuce akan wannan, sai kake so ka gano to wannan ƙarshen wannan rigimar ya za ta kasance. A yanzu za ka buga ta, kuma in dai ka buga ta, in Allah da ka zira ido, za ga abin da zai kasance. Da ka tashi bugawa, ƙoƙarin da za ka fara yi, ka tsaya ka nutsu ka nemo ɗali'inka a wannan nan lokacin, wani ɗali'i ne yake aiki a wannan lokacin, tunda kowa ya san tafiyar ɗali'in nan, wani burji ne, ka murɗo tun daga dama ka san na yau ƙarfe kaza ya kama, kullum ka gane ƙarfe kaza, yanzu ƙarfe kaza, to a wannan lokacin lallai ɗali'in kaza ne, ko da baka san darajarsa kaza ba, amma in dai ka tabbata a ce himli ne ko sauri ne yake aiki a wannan lokacin, ka samu abu ɗaya. Sai ka duba gani shi wannan ɗali'in menene burjinsa, tunda shi ma'ana menene tauraronsa. Shi wannan ɗali'in kaga burji ne, to menene tauraronsa? Misali sai aka ce a sumbula ce take ɗali'i a wannan lokacin da ka buga abin da zaka buga. Shine ɗali'i a gidan farko, bai gama wucewa ba. Misali a ce zai, misali za a yi a ce ɗali'in sumbula a yau zai fara daga ƙarfe 5 ranar nan zuwa ƙarfe 4, misali kenan. Sai aka fara abin ƙarfe 3:30, rigimar kenan ko kuma abin, sai ka buga sai ga to ai yanzu sumbula zai fita ƙarfe 4, amma yanzu ƙarfe 3:30, kaga sumbula ce a gidan farko. To shikenan, menene tauraron sumbula? Kaga udarit shine tauraron sumbula. Udarit yana da gidaje guda biyu, ko jauza'u da kuma sumbula. To tauraron sumbula shine nan tauraron udarit. Sai ya gano to udarit shine tauraron sumbula. Ka san abubuwa guda biyu kenan. To a wannan lokacin ka san tafiyar burji, kuma tafiyar taurari a cikin burjai, shi kuma ba nan za ka kalla ba, ba jadawalin ka za ka kalla ba, a'a, a hasahenka, kamar inda muka muka ce kaza yana cikin burji kaza, kaza yana cikin burji kaza, Shi kuma baya canzawa sai lokacin fitarsa, kwanakin da Allah ya ɗiba masa a cikin wannan burji. Kamar wata baya fita daga cikin burji sai ya kwana 2 da wuni 1. Rana ba ta fita daga cikin burji sai ta yi kwana 30. Udarid baya fita daga cikin burji akalla sai ya yi kwana 40 zuwa da yan kai haka. Zuhara sai ta yi kwana 24 tana. Zuhal sai ya shekara 2 da rabi a cikin burji. A Mushtari sai ya shekara 1 a cikin burji. To kawai ka gano a wani wannan Udarid din a wani burji yake a hasashenka da ka sazo. Dama ka san duk mun fitar a wani burji yake. Sai gano Udarid, eh to ai a ƙa'ida Udarid yana cikin burjin Hutu misali kenan. To sai ka dawo kan jadawalinka, tunda yana cikin burjin Hutu, to ina Hutu yake a nan? Kaga inna Hutu yake fa a nan Udari yake. Misali Sumbula ne a gidan farko, sai mu gano kuma shi Udari yana cikin burjin Hutu, sai ka ɗebo Hutu gashi, sai ka ga Hutu. Idan Sumbula yana gidan farko, Hutu yana gidan ina? Yana gidan bakwai. A ƙa'ida yana gidan bakwai, domin in Sumbula yana gidan farko, Hutu yana gidan bakwai. Sai gano to ga Udari a cikin burjin Hutu. To sai ka ce to ai tunda Hutu yana gidan bakwai a wannan lokacin, to ai sulhu za a yi. Wannan magana ce, wannan magana kai magana ce shararriya. Wannan ai ba wani abu ba, babu wata rigima. Ai wannan sulhu za a yi da ƙarshe. Ka ba su labari cewa wannan ai sulhu kawai, ka ba kanka labari kuma ka gwada. Shi wannan abin ana gwadawa ne ai, ba wai kawai a ana gwadawa. Ka gwada ko gobe in abin ya faru, dan Allah ka zo ka zauna ka gwada ka gani me zai ƙarshen zai faru. Idan da Udari ɗin nan ya mun same shi, wato shi wannan Hutun da mun same shi a wani gida kamar gidan takwas, da wallahi za ka iya rantsuwa da Allah wannan rigima sai ta kai ga kashe-kashe, sare-sare, kisa. Idan da Udari ɗin nan yana gidan shida a wannan, wato wannan Hutun yana gidan shida a wannan lokacin, sai ka ce to lallai wannan rigima sai an yi sare-sare, da ƙarshe ba za a yi kisa ba, amma kuma sai an je asibiti, sai an kwanta rashin lafiya. Idan da Udari ɗin nan yana gidan 12, wato shi wannan Hutun a gidan 12 a wannan lokacin, to za ka ce tabbas wannan abin da zai faru a wannan lokacin, ai dole dole abin da zai faru shine zai kasance wato ƙiyayya. Wannan abin dalilinsa gaba ce da ƙiyayya da hasada da komai da komai. Misali sai ka same shi a gidan tara, za ka ce to wannan ai wannan rigima a yau za a gama ta ƙare, ai tafiyayya ce kawai, wannan magana ma za ta wuce. Ai gidan tara gidan tafiya ne. Sai ka ce to wannan magana da ma ai ta ƙare ma kawai, wannan maganan ana tashi daga wajen kawai an riga an gama. Wannan kenan ɓangaren abin da ya shafi rigima. A baya mun kawo muku mun ce a kula da lokacin da mutum zai kai tambaya aure ko kuma fara a je a kai magana aure. Idan kana so in dai an karɓa, wahala ta ba a karɓa ba. Akwai lokacin da tabbas in dai an karɓi magana aure, to wallahi ko abin da Bahaushe yake cewa ko sama da ƙasa za ta haɗe ko, to ko da inda sama da ƙasan za ta haɗe, magana tana nan dai ba za ta mutu ba. Shi kuma wanda layi ake bi? Shi kuma layin sabitin tauraro. Mun riga mun yi wannan bayanin a baya ina tunanin. Sabitin tauraro, wane ne sabitin tauraro? Akwai Asadu, sabiti ne. Akwai Dalu, shi ma sabiti ne. Akwai Jadayu. Wayannan taurari guda uku, wato burje guda uku, su ne sabitai. Kana so a kai magana aure ba za a dada ita ba, ko kuma kana so a baka abu ya bayi har abada, kana so a yi ma kyauta, gwamna yi ma kyauta, ko ba sa ƙaunar Allah sun cika ma wannan. Kana so a ɗaukan maka alƙawari babu maganar kauce-kauce, kana so a ɗaukan maka alƙawari, wato alƙawarin da babu saɓani a ciki, sai an cika wannan alƙawarin. Kana so a faɗi wata magana ta tabbata, kai ko mutum aka haifa a sabitin tauraro shine za a ce mutum mai magana ɗaya. Din ya ce a a a a, in ya ce e e, kawai ba magana canji. Ko da mutum ne aka haifa a wannan ɗalibin, ba magana canji. To haka idan duk mutumin da yake so ya kai maganar kuɗin aure a karɓa, kuma ba za a taɓa dawo da maganar ba, ko da mutum 1000 ne suke neman yarinyar, ko kuma ka fara zuwa wajen ita kanta macen ta karɓe ka hannu, in dai ta karɓe ka a wannan lokacin ba za ta canza ka ba. Ko kuma wani abu dai da kake so abun ya tabbata, ko kuma kana so mutum ya ɗaukan maka alƙawari ba magana canzawa. To shi kuma abin da za ka yi in kana so abin ya tabbata, sai ka duba shi kuma kaga wannan abin bai faru ba, kai za ka sa lokacin da zai faru, kuma kullum zai faru. Sai ka saita lokaci. A cikin wannan burjai, wanne burji ne Dalu, wanne burji ne Jadayu, wanne ne kuma ainihin abin da ya shafi Asadu?
A cikinsu akwai sa'idi, akwai nahisi, akwai mumtajizi. A wato a jadayu kai, jadayu sa'idi ne, dalu nahisi ne, a asadu shi ma nahisi ne. Wayannan duka nahisai ne guda biyu, guda ɗaya ne sa'idi. To a wannan ɓangaren ba maganar wai sa'idi ko kuma nahisi, kawai maganar sabiti ake magana kawai. Maganar sabiti ake, wanne ne sabiti a ciki? Lokacin da jadayu ya zo gidan ɗaya, shi yake ɗali'i a wannan lokacin. Ƙarin daɗawa, sai aka yi sa'a a wannan lokacin da ka buga ka saito wani lokacin ne jadayu yake gidan ɗaya, ko kuma tunda jadayu a lokacin da zai zo gidan ɗaya wataƙila daddare ne ko irin ƙarfe daddaren nan dai haka, in ma abin ba zai yi ba, sai ka duba asadu, shi ba zai taɓa kaiwa cikin dare ba, ko kuma ka duba dalu a wannan lokacin ne suke ɗali'i. To inda za ka ji daɗin ƙara wani hukuncin again, in dai ya zo ɗali'in gidan ɗaya, kawai ka je ka aikata abin da kake so da ko alƙawari aka ɗauka maka, amma ana so a ƙara abin hukuncin ya ƙara kyau. Idan dalun ko wato ko jadayun ko kuma asadun ɗaya ne a gidan ɗaya a cikin a wannan lokacin, sai ka zo ka gano asadu menene tauraronsa, ita ce rana. A wani burji take a wannan lokacin da za ka aikatar da wannan abun? A wannan burji ne? A wace man ba magana, za a zo kan manzila shi ma za mu zo, amma dai a wanne burji take a wannan lokacin ita rana? Misali yanzu tana cikin burjin, a ce yanzu ne a asadu ne yake ɗali'i misali, sai ka hango rana, ita kuma rana tana cikin, mun faɗa muce tana cikin burjin jauza'u. To idan asadu yana ɗali'i, tsakanin shi da jauza'u nawa ne? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. To a lokacin idan da nan ne gidan farko, to jauza'u shi kuma za a ce, a misali a ce burjin jauza'u, a cikin burjin jauza'u take, to sai ka hango tana sa'idin gida dai a wannan lokacin. Ba ta ita rana, shi wannan tauraron ranar baya gidan 12, baya gidan nawa, takwas, baya gidan shida. In yana gidan 12, misali a ce aure za a nema, sai ya kasance ɗali'in na sumbula wannan ne a ainihin a sabiti ne, jadayu wannan usudu ko menene, sai ya kasance tauraronsa yana gidan 12, shine za ka ga aure gashi an nema an baka ɗin, amma kuma masifar yau daban, makiya su kullo kaza da kaza da kaza da kaza, amma fa magana tana nan ba za a taɓa canza ta ba. To lokacin da ka kai watakila yana gidan 12 ko takwas ko shida kenan. Haka irin wannan irin wannan. Amma dai so babban abin da ake so a samu ya kasance ɗali'inka yana sabiti. In kana so ka kai magana mai kyau a karɓa, in dai ɗali'i ne, to wallahi ko magana aure aka kai ba za a canza ba. Idan aka ɗaukan ma annan alƙawari a wannan lokacin, sai an cika shi. In aka ce an baka ta bayu, in mutum ne ya zo duniya a nan lokacin, zai zama mai magana ɗaya, ba magana cancancan magana. Ba mutum ba ne mai maganganu da yawa, mai magana ɗaya. In aka ce magana ɗaya, babban mutum kenan. Ƙaramin mutum ne, amma kuma in ya ce eh eh, in ya ce a'a, ta zauna. Wannan sabiti kenan. Idan kana so ya kasance a jujjuya magana, in an kai maganar, ma'ana ba ka son ta tabbata kuma, ko ma me, idan ba a son abin ya tabbata, zai iya tabbata kuma zai iya ƙin tabbata. To shine shi kuma ɗali'i abin da ya shafi munƙalabi. Shine munƙalabi, ma'ana mai jujjuyawa kenan. Mai jujjuyawa su ma guda uku ne. Matuƙar aka yi magana a wannan lokacin, ba magana ta tabbata, ba lallai ba ne ta tabbata magana. Ko mutum aka haifa mutum a wannan lokacin, zai zama mai fuska biyu. A can maƙaryaci ne, a can mutumin kirki ne. A can yi magana, ita canza magana. Ko da neman aure aka je wajensa, sai an gane ɗaura auren tukunna. Wani ina zuwa zai ce an rufe maganar nan, zai canza magana, zai kaza, zai kaza. Shine munƙalabi. To shi kuma wannan a wannan lokacin shi ba magana addu'a ba ne fa. Wancan muna magana akan ko addu'a ko menene, amma wannan kuma magana ce akan wani abu da bai zo ba ake so a tabbatar da shi. Shi wancan sabitin, ko aure aka ɗaura a wannan lokacin fa, auren nan fa duk rigimar da za a yi, in Allah ya da, musamman ma a ce sa'idin aure ne, ba magana fita. Dan duk auren da kaga an fita a ciki, Duk auren da kaga an yi saki, kowane irin aure ne, kowane irin aure ne kaga an yi saki, Allah gawata malam, duk auren da kaga an yi saki, to a lokaci munƙalabi aka ɗaura auren, ko dakili ko wani makamancin haka. Duk auren da kaga an yi saki, in dai Allah zai sa wannan auren za a yi saki, to insha Allah a lokacin munƙalabi za a ɗaura wannan auren, sai ga ana cikin tafiya sai ga an zo an yi saki. Amma duk auren da aka ɗaura shi a lokaci sabiti, to insha Allah sai dai mutuwa. Irin wannan auren ne sai dai mutuwa, sai dai in namijin ne ya mutu ko kuma mace ce ta mutu. Haka lissafin yake in Allah da. To wannan shine hukunci na munƙalabi. Wannan Allah da in dai mutum ya dube shi, a kiyaye wani abu da domin kiyayewa ne. Munƙalabin nan wanne ne tukunna? Munƙalabi akwai himlu, kaga dai himlu sa'idi ne ko, amma ko munƙalabi ne. Munƙalabin nan akwai ainihin mizanu, shi ma munƙalabi ne. Munƙalabin nan akwai a ainihin a wanne ne? Himlu munƙalabi ne, sauru dakili ne, a wato sauru kariji ne shi wannan, jauza'u dakili ne, surɗan, yawwa, surɗan shine munƙalabi. Ga himlu, ga surɗan, ga kuma ainihin a himlu da surɗan da kuma wanne da mizanu. Himlu, surɗan, mizanu. Kaga dai wannan duka sa'idai ne, amma kuma duka munƙalabai ne. Munƙalabai ne dukansu guda ukun nan. Kaga dukan sa'idai ne, masu ƙarfi ne, amma kuma dukansu munƙalabai ne. Ma'ana hukunci a lokacinsu, kai ko hukunci kai zai iya tashi, mai buga ramli ko mai buga hisabi, ka fitar da wani hukunci, za a yi kaza, za a yi kaza, ba ka da garantin wannan hukuncin ya tabbata. Amma hukunci a lokacin mu, wato sabitin tauraro, to wannan hukunci yana tabbata in dai hukunci ya zo, kuma wannan ɗalibin shi ake bi fa, shi ake kalla. Duk hukuncin da zaka yanke, kana so hukuncin ne ya tabbata, ka zauna ka buga ɗalibinka a wani lokaci ya kamata ka fitar da hukunce-hukunce, Allah ya tabbatar da wannan hukuncin. Idan a lokaci sabiti ka fitar da wannan hukuncin, in Allah ya da hukuncin nan sai ya tabbata, in Allah ya da ba za ka ji kunya ba. Haka idan a lokaci munƙalabi ne, ba ka da garanti. Shi ba zai yi ba ne idan a lokaci mun, a'a, ba zai iya yiwa, amma fa kuma zai kamar inda kaga zai iya yiwa, kuma zai iya kin yiwa, ba ka da garanti. In dai a lokaci sabiti ne nan, za ka iya ganowa, to ai alamar wannan rashin lafiyar za a warke nan da kwana, ko kuma alƙawarin za a cika maka nan da kwana 3. Ga binciken ka ya baka daidai, amma kuma saboda lokacin da ka buga mara kyau ne, munƙalabi ne, hukuncin zai iya canzawa. Haka lissafi yake. Ko bugun hukunci ne, ba a cika son a buga irin wannan lokacin ba. Haka ake irin wannan, ake irin wannan, haka lissafin yake. To wannan shine kamar kaɗan daga cikin wannan ɗinsu, ga munƙalabai, ga sabitai, sai mutum ya ɗauka ya kiyaye lokacin da zai gabatar da hukunce-hukuncensa. Daɗin daɗawa shine bayan ka fitar da ɗali'i, ka ga wanne burji ne a gidan ɗaya, nemi tauraronsa a wanne burji yake a cikin tafiyar burjai, sannan kuma a wannan lokacin a wanne gida yake. In dai baya ɗaya daga cikin gidan nan guda uku, da gidan 12, da gidan shida, da gidan takwas, wannan su ne nahisan gidaje, jiddan nahisai ne, ba wani abu da ke gyara sosai da ikon Allah kawai. Duk abu kawai inda aka faɗa nan an faɗa kawai. To haka lissafin yake in Allah da. Sannan mun ce akwai lokaci na saiti na addu'o'i da mutum za a tinkara. To idan ka ɗauki wannan karatun, mun faɗe shi a baya, idan ka ɗauki rana yanzu, mun ce tana cikin burjin haƙa, wato manzila haƙa'a. Wannan saiti ne kuma na manzila, wato aiki na addu'a lokacin da rana yanzu tana cikin manzila haƙa'a. Haƙa'an nan nari ce, rana ma nari ce, tana cikin burjin jauza'u. Jauza'u kuma hawa'i ne, tana da kwana 2 a cikin burjin jauza'u, tana da daraja ainihin huɗu, huɗu ne ko shida, tana daraja shida a cikin burjin jauza'u. Saura kwana 7 ta fita a cikin burjin, wato a cikin manzala haƙa'a, saura kwana 7 ta fita. To don haka idan kana so ka samu saiti na lokacin addu'o'i, to ka samu saiti da lokacin da Ko dai shi kuma wannan tafiya ce na saitin kawakibin sayyara, ma'ana wannan awoyin ka samu saitin da rana take, kamar awar da rana take aiki, ba tafiyar ɗalibi ba, tafiyar wannan ƙarfe 6 zuhal ya fito Mushtari haka misali, kamar yau Mushtari ƙarfe 6 da 'yan mintuna zai fito zuwa 7, awa wannan awa ɗin. To a yau misali, inda a yau ne, ka samu lokacin da rana take a yau ɗin take aiki, ma'ana awar da rana take shamsu kenan. Gobe ma ka samu shamsu, ko awar dare ko awar rana. Duk abin da zaka aikata ka samu wato awar da rana take aiki. In Allah da in kai aikinka na kwana 7, musamman abin da zaka karanta shi ma ka ɗauko, domin in ana so a yi addu'a fa, abin da ake so kar a ringa cuta daban magani daban. Jama'a, buƙatar ka wace iri ce? Ka ɗauko buƙatar ka, duba lokacin saitin biyan buƙatar ka, ka ɗauko sunan Allah da ya dace da buƙatar ka, kai sadaka da yanayin buƙatar ka. Ba abin da zai hana ba a samu abin da ake buƙata ba. Misali, rinjaye kake nema, mulki ko kuma rinjaye, ko kuma mutane su soka ta ƙarfi da yaji, mutane kasuwanci kenan ya haɓaka. Kaga wannan duk wani abu da na gaya maka, da rinjaye da mutane da kaza da kaza, ko kuma galaba, duk kusan tafiya aiki ɗaya ne. To duk za ka iya bin saiti na rana ɗin nan, tunda a wannan lokacin na kwana 7 ne, saura kwana 7 ta wuce daga cikin manzil haƙa. To ɗaukata ba'awoyin rana, ranar nari ce kuma ta dace da irin wannan buƙatun da muka lissafa. Sannan awar ita ma ta dace da irin wannan buƙatun da muka lissafa. Sannan sunan Allah da zaka ɗauko fa, dole shi ma ko aya ta Alƙur'ani ko sunan Allah, ka ɗauki irin su Yasin, irin su Ya Wahabu, irin su Ƙaharu, irin makamantan irin wannan surorin da ko sunan Allah da yake nari ko hawa'i, nari ko hawa'i, kadda ka wuce nan. Na Wahabu nari ne, Ƙaharu a Wahabu hawa'i ne, Ƙaharu shi kuma nari ne. Irin su ka ɗauko ne sunayen da suka kasance suna keɓanta da wannan, ka ɗauko ka zo ka fitar da a wato ka zo ka yi aiki a kansu a kan biyan buƙatarka. Kuma kai sadaka da abin da yake nari ko hawa'i, misali a dafa abinci ko kuma a yi sadaka da kuɗi. Wannan in ka wannan saitin ba abin da zai hana ba a samu biyan buƙatarka ba. Wannan wata sata amsa ce, wani layi ne wani kowa zai iya ɗoruwa akan wannan. Duk mai buƙata ga lokuta na mun fitar, in Allah yadda in mutum ya ɗauka, ko dai ka fara daga yau ko ka fara daga gobe, sati ɗaya dai mutum zai ɗauka yana wannan, za a ga biyan buƙatu a cikin ƙanƙanin lokaci cikin yadda Allah. Duk abin da ya tattara in dai ya kwance irin wannan ne, amma ba irin su mallaka da jawo hankali ko da irin wannan ba, su ma akwai lokutan su gaskiya kenan. Ba irin su kamar firraƙo ko ba irin wannan ba, shi wannan ba za a iya yi a irin wannan lokacin ba, shi kuma ba irin wannan layin ba ne. Wancan abin da muka faɗa dai shi ya fi karkata kan wannan. Su ma wancan ɗin akwai lokutan su da zai zo, wataƙila in Allah ya kawo yanayi za mu iya faɗa su cikin yadda Allah. Za mu tsaya haka, za mu ci gaba sati mai zuwa. Wassalamu alaikum.